Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, asiri ya tonu. Ashe wannan dalilin ne ya sa jaruma Hadiza Gabon ta rage ƙiba, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun surutai a dangane da yadda suka ga jarumar ta rage ƙiba lokaci ɗaya, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke so su san dalilin da ya sa jarumar ta rage ƙiba. Sai dai kuma mutane da yawa sun bayyana cewa jarumar a lokacin da take da ƙiba ta fi kyau, a yanzu haka da ta sirance ba ta da kyau. Wasu kuma da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa jarumar a halin yanzu ta fi kyau da take siririya ba a lokuta ba. A yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoto, za kuma ku ji maganar da jaruma Hadiza Gabon ta fito ta yi a kan masu zaginta domin ta rage ƙiba. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. To fa, babbar magana. Mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda suka ga jaruma Hadiza Gabon ta rage ƙiba, duba da irin yadda mutane da yawa suka san jarumar tana da ƙiba, haka zalika tana da kumari, sakamakon yadda mutane da yawa suke jin sunanta a fina-finai, haka zalika a cikin gidansu ma suna kallon fina-finanta. Kwatsam kuma sai aka ga jarumar ta rage ƙiba, ma'ana ta zabtare, domin a halin yanzu babu wata ƙiba a tattare da ita. Sai dai kuma mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce jarumar a halin yanzu tana gidan mijinta. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa aure nufin Allah ne, domin kuwa duk lokacin da Allah ya so lokacin za ka yi aure. Sai dai kuma wasu sun bayyana cewa da ma mutum, domin kuwa akwai mutanen da ba su ƙudura a ransu za su yi aure ba, sai dai yawon duniya. A yanzu haka mutane da yawa suna so su san dalilin da ya sa jarumar ta rage ƙiba kuma me yake faruwa. A yanzu haka ita dai jarumar ta zaɓa wa kanta ne ta zauna a siririya. Ga wani gajeren bidiyon jarumar, ka saurara ka kalla domin ka ji yadda ta fito ta yi magana a kan al'amuran da suke wakana.
Wanda ya ji haushi kanshi. Amma ka san cewa abin da kake wa wani shi za a yi maka wata rana. Kowa ya yi nagari don kansa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan jaruma a halin yanzu ta fito ta bayyana yadda mutane da yawa suke ta maganganu a kanta. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito kai magana a kan yadda kake ganin cewa jarumar ita ma ya kamata a ce ta tsaya ta nutsu. Duk al'amuran da take ya kamata ta miƙa wa Allah, domin a halin yanzu maganganun da ake a kafofin sada zumunta sun yawa a kan jarumar. Sakamakon yadda duk wani wanda ya santa a baya zai yi mamakin yadda jarumar ta rage ƙiba a halin yanzu, domin kuwa ba kowa ne ma zai gane ita bace ba, sai dai idan an gaya mai, domin mutane da yawa sun yi zaton cewa jarumar ba ita bace ba, ƙanwarta ce. Amma a halin yanzu mai sauraro, jarumar ita ce ba ƙanwarta ba. Sakamakon yadda jarumar ta rage ƙiba ne yasa mutane da yawa suka ƙi gane ta. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan al'amarin da yake wakana a halin yanzu akan wannan lamarin na rage ƙibar jaruma Hadiza Gabon. Domin mutane da yawa sun bayyana cewa wannan ƙibar da jarumar ta rage ƙiba ce wacce mutane da yawa dama sun santa da ita, kuma a haka aka santa, kuma tun daga masana'antar Kannywood a haka ta zo. Sai dai kuma mutane da yawa lokaci ɗaya suka ga cewa jarumar ta zabtare, kaga dole abin ya zamto abin magana. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro dole za ka bayyana ra'ayinka akan haka. To mai sauraro, mu dai a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.